الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء. واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم. ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل دلالة في النار. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna masu farawa da jaddada godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda cikin rahama shi da tausayin shi ya nuna mana wannan lokaci mai tara albarka, wanda insha Allahu ta'ala ya yi daidai da muna 14 ko 15, 15 ga watan Rabi'ul Awwal, hijira annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina shekara 1447, wanda insha Allahu ta'ala ya yi daidai da 7 ga watan tara miladiya shekara 2025 in ya inganta. Watan ɗan albashi ko? Wanda kai tsaye ana sauran mu daga Masjid Abdullahi bin Mas'ud radiyallahu anhu, masallacin da aka yi sani da suna masallacin tashar Madarunfa, a inda muke ci gaba da karatu cikin wannan littafi mai tarin albarka mai suna Sifatu Salatun Nabi sallallahu alaihi wa sallam min at-takbiri ila at-taslimi ka annaka taraha. Littafi wanda yake mana bayanin siffar sallah annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam tun daga kabbara harama har zuwa sallama, kamar kana ganin annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, na babban malamin musulunci Abu Abdurrahman Muhammad Nasiruddin Albani rahmatullahi alaihi. Taken karatun namu shine karatun hadisin annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da aiki da shi, shi aka dai zama lahiya ga musulmi. Ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala da ya ba mu ikon karanta daidai da fassara daidai da kuma aiki da daidai. Wannan shine darasinmu na 70 daidai a cikin wannan littafi, wanda ba mu gushe ba muna kan babi wanda malam yake cewa as-salatu ala nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wa mawdu'aha wa siyabuha. Ai salatin annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wurin da ake yin shi da kuma sigogin shi, wanda mun karanta wasu nau'i'ika na wannan salati, mun sani ba ko mun karanta su ma gaba ɗaya, wanda malam ya ce wa kana sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yusalli ala nafsihi. Annan Muhammad sallam ya kasance yana yi ma kanshi salati fi tashahhud al-awwal wa ghayruhu, a zaman tahiya na harko da kuma zaman tahiya wanda ba na harko ba. Muna fahimta kina ana yin salatin annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a zaman tahiya na harko, kamar yadda muka yi bayani wancan karatun da ya wuce, wanda suke cewa wai ba ai ba su da wani dalili, wanda gashi annan Muhammad sallallahu alaihi yana yi ma kanshi. Malam ya ce kuma wa sanna zalika li ummatihi, sannan annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya sunnanta ma al'ummar shi su yi mishi salati, haythu amarahum bi salati alaihi ba'da salam alaihi, lokacin da annan Muhammad sallallahu alaihi ya yi musu umarni da su rinƙa yi mishi salati A cikin zaman tahiya. Sannan ya karantar da su nau'i'ika sigogi na wannan salati, wanda yana daga cikin su kamar da mun karanta, shi yasa muke tahiya a guri za mu sake karantawa. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ahli baitihi wa ala azwajihi wa dhurriyyatihi kama sallaita ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammad wa ala ali baitihi wa ala azwajihi wa dhurriyyatihi kama barakta ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wannan shine siga na farko, kamar yadda mun fassara shi, shi ma kana cewa Allah ya daɗin tsira ga aminci ga annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da kuma 'yan gidan shi da kuma matan shi, kamar yadda Allah kai daɗin tsira ga Annabi Ibrahim da kuma 'yan gidan shi. Innaka Hamidum Majid, ya Allah kai abin gode ma ne kuma abin jinjina ma ne. Wa barik ala Muhammad, ya Allah kai albarka aka annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wa ala ali baitihi, ya Allah kai albarka ga famu annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wa ala azwajihi wa zurriyatihi, ya Allah kai albarka da matan shi da zuriyar shi, kama barakta ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majid, kamar yadda kai kan ɗan gidan Annabi Ibrahim. Malam ya ce wa hadha kana yad'u bihi huwa yad'u bihi, wannan annan Muhammad sallam ya kasance yana yi ma kanshi wannan salatin, huwa nafsuhu, da kanshi yake yi ma kanshi wannan salati sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sai siga na gaba shine Allahumma salli ala Muhammad, ya Allah kai datsin tsira ga aminci wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Sai siga na uku shine Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Guda bakwai ne. Ga siga na huɗu kuma shine Allahumma salli ala Muhammad, Allahumma salli ala Muhammad ay annabiyil ummi, ko kace Allahumma salli ala Muhammadin annabiyil ummi wa ala ali Muhammad kama sallaita ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin nabiyil ummi wa ala ali Muhammad kama barakta ala ali Ibrahim fil alamina innaka Hamidum Majid. Allahumma salli ala Muhammad, siga na biyar kenan, abdika wa rasulika kama sallaita ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad abdika wa rasulik wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima. Shi kuma wannan bakin shi kenan. Ai ana ganewa ko? Sai siga na shidda, Allahumma salli ala Muhammad wa ala azwajihi wa zurriyatihi kama sallaita ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala azwajihi wa zurriyatihi kama barakta ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majid. Sai na ƙarshe shine Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita wa barakta ala Ibrahim wa ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wannan su ne sigogi da aka samo daga bakin annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana karantar da sahabbai yadda za su yi mishi salati. Zaka samu abin takeici wani bai iya ko ɗaya daga cikin wannan salatin ba. Wallahi akwai su da dama daga cikin wannan al'umma, wanda kuma annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce wanda zai fara ceta ranar lahira su ne wanda za su yi masu yawan yi mishi salati. Wanda mun karanta wancan karatun namu, menene salatin Allah akan bayi? To hadisa annan Muhammad sallam yake cewa duk wanda ya yi ma annan Muhammad sallam salati ɗaya, Allah zai mai salati 10.
To in an ce salatin annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, to su ne ɗaya daga cikin wa'annan wanda aka karanta, ba wani salati koma bayan wannan ba. Ai muna fahimta ko? Kenan salatin da annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya karantar da al'umma, kamar yadda za mu zo mu ji nan dangance da fa'idodi da malam ya hidda, wanda ka kumance muna bayanin zaman tahiya ne a sallaha, ko ba haka nan ba? Kawai ne ce to an yi ta magana sallah, a tahiya muke. To a tahiyan ne ake ma bayanin a tahiyar farko ana karanta salati annan Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, amma ɗaya daga cikin wa'annan. Kenan ba a yin wani salatul fati ko wani salatun nari ko wani salatun tunajina ko wani duka wannan hayaniya da tarkace ba a yin su, saboda mi ba su hito daga bakin annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ba. Kuma babu shakka duk wanda ya riki wannan wallahi ya riki bata, ya riki abin da annan Muhammad sallam bai zo da shi ba, kuma babu inda zai kai mutum wallahi sai ya hallaka. Shi yasa kullum musulmi ku riki abin da annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya zo da shi. Sai malam yake cewa fawaidul muhimma fi salati ala nabiyil umma, fa'idodi masu manya-manyan mahimmanci dangance da abin da suka shahi salati ga wannan annabi shugaban wannan al'umma baki ɗaya. Malam ya haidda wasu fa'idodi ne masu mahimmanci, wanda sai yake cewa alfa'idatul ula, fa'ida na farko sai ce minal malhuz anna akthar hazihi al-anwa'i min siyaghi salati alaihi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam laysa fiha dhikr Ibrahim nafsuhu mustaqillan an alihi, wa inna ma fiha kama sallaita ala ali Ibrahim. Yake cewa kama abu ne wanda duk wanda ya karanta zai ga ya yawaita, ana yawan cewa Allah kai salati, ba a ambaci Annabi Ibrahim shi kaɗai ba, da yanda aka ambaci Annabi Ibrahim sai kaga an haɗo da famin shi, an ce kama sallaita ala Ibrahim sai a ce wa ali Ibrahim. A shine malam yake cewa kama sallaita ala ali Ibrahima, sai ya ce wa sabab fi zalika, sababi a cikin wannan ya ce anna ali rajul fi lugatul arabiyya yatanawala rajul kama yatanawala ghayruhu mimman yu'awiluhu. Sanannen abu ne a yare na larabci, in an ce kama yanzu sai a ce famiwa ne, mun gane? Yanzu in aka ce famiwa ne, yanzu wanan na ciki ko bai ciki? Shine abin da ake magana. Kenan in an ce wa ala ali Ibrahim, kenan hatta Annabi Ibrahim in yana ciki. Shine abin da yake magana na wurin. Sai yake cewa kama fi qaulihi ta'ala, kamar yadda Allah yake cewa inna Allah hastafa adama. A lalle Allah subhanahu ta'ala ya zaɓi wa annabi Adam wa Nuhan da annabi Nuh, sai ce wa ala Ibrahima wa ala Imrana alal alamin. Allah ya zaɓi ahalin Annabi Ibrahim da ahalin ala Imrana akan halittu baki ɗaya. Yace wa qaulihi ta'ala, da kuma Allah yake cewa illa ala Lut, sai dai famin annabi Lut, sai yake cewa mi najjaynahum bi sahar, sai muka tseratar da su tun da bululin sahiya, mutanen annabi Lut. Sai Allah ya ce illa ala Lut, kaga ai ba a ce ba sai annabi Lut, ko da aka ce ala Lut yana cikin su ko bai ciki? Yana ciki, ai shine ma gaba. In an ce famin wani, in ba dan shi ba an ce famin shi. A to shine abin da yake magana. Sai ya ce wa minhu, haka na daga cikin dalilin da ke nuna haka qauluhu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, magana annan Muhammad sallallahu alaihi da yake cewa Allahumma salli ala ali abi Aufa, ya Allah kai datsin tsira, ya Allah kai datsin tsira ga da aminci ga famin Abu Aufa. Shi kuma wannan ai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ma annan Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ya ce khuz min amwalihim sadaqa, a amshi zakka ko? Da Allah ya ce ya amshi zakka, sai ya ce kuma wasalli alaihim, wanda ya kawo zakka manzo Allah ka amsa, kai mishi addu'a. To shine manzo Allah sai ya mishi wannan addu'a. Muna fahimta ai ko? Kaga ban annan Muhammad sallallahu alaihi bai ce ba ya Allah kai ma wani kaza ko? Sai ya ce ya Allah kai aminci Ka sa albarka, ka yi kaza, ka yi kaza ga famun wane. Ashe ya shahe shi ko? Kuma shine kan gaba cikin famun nashi. Sai ce to wa kadhalika lafzu Ahlul Bait, shi yasa in haka ma lafazin in kaji an ce Ahlul Bait, kamar yadda Allah subhanahu wataala yake cewa rahmatullahi wa barakatuhu alaikum Ahlul Bait, ko rahama Allah da albarka Allah ta tabbata a gare ku ya ku Ahlul Bait, da aka zo ana yi musu wammi bishara da aihuwa ko hatta yanzu ake mata ata ayar da take cewa ata'ajabina min amrillah, yanzu kina mamaki ne da al'amarin Allah. Ana musu bishara ne da aihuwa. La hawla wala quwwata illa billah. Sai take kallon ita yanzu a yadda ta za shekaru, ya za a ce ta aihu? Shine kina mamaki da al'amarin Allah, Allah mai samar da mutum ma ba uwa ba uba. Koko Allah mai samar da mutum da uwa babu uba, duka ai ya faru ko? Sannan kuma Allah ya samar mutum da uwa da uba. Annabi Adam ai haka Allah ya yi shi ko? Annabi Isa ha shi kuma babu uba. A ga Hawwa ita kuma babu uwa sai uba ko? A Allah mai iko ne akan komi. Ita Hawwa sai aka samar da ita daga wa? Annabi Adam. To shi yasa ba wani abu mai wahala a lamarin Allah. In dai ka yarda da gaske, wallahi babu wani abu mai wahala a lamarin shi. Za mu karanta mu shi ku ga yadda magabata suke. Sai yake cewa fa inna Ibrahima dakhala fihim. To ai daga an ce Allahumma salli ala Muhammad wa ali Ibrahim, to ai fa inna Ibrahima dakhala fihim. To ai Annabi Ibrahim ma ya shiga a cikin su. Shine misalin da muka kawo. Sai ce qala Shaykh islam, babban malamin musulunci Ibn Taymiyya, Allah ya mishi rahama, yake cewa ولهذا جاء في أكثر الألفاظ كما صليت على آل إبراهيم وكما باركت على أهل إبراهيم. Yace wa jaa fi ba'daha Ibrahim nafsuhu. Yace shi yasa zaka ga sai a ce kamar yadda kai ga famun Annabi Ibrahim, sai ce a wani ruwaya sai ka ji an ce Ibrahim shi kadai. In an ce Ibrahim shi kadai, ya ce ainihin ma famun shi ya shiga ciki, li'annahu huwa al-aslu fi zakati wa zakka, fi salati wa zakka. Ai asali shine asalin yi ma addu'a da tsarkakewa shi Annabi Ibrahim din wa sa'iru ahli baitihi, sannan sauran famun shi. Inna ma yahsulu zalika taba'an, ai suna samun wannan bayan shi ne. Sai yake cewa waja'a fi ba'd zikri hadha wa hadha tanbihan ala hadhain. Shi yasa suka zo duka, wal lafazi sai a ce Annabi Ibrahim, wal lafazi sai a ce ali Ibrahim. Wanda nan malam yayi dogon taliki, za mu karanta shi dai mu ji insha Allah, tunda ina ji shi kadai yau zai iya cinye mana karatun, ko kuma mu ɗauki almuhim in sai mu tayi gaba. Sai yake cewa idza alimta zalika, to in ka san wannan, in ka gane wannan bayanin, in an ce famun wane ana nihin shi ma da kanshi ya shigo ciki. Sai yake cewa to faqadish ta shahara tasaul bainal ulama an wajhi tashbih fi qawlihi kama sallaita ila akhirih. Maganganu sun yawaita tsakanin malumai, an kai an komo, ana ta maganganu wai ta ya za a kwatanta cewa Allah kai salati ga Annabi Muhammad kamar yadda kai salati ga Annabi Ibrahim da ahalin Annabi Ibrahim da ahalin annabi Muhammad sallallahu har zuwa ƙarshe. Yace li annal muqarrar annal mushabbaha duna mushabbih bi. Yace saboda ka'ida ce ta ilimi cewa duk wanda ake kamanceceniya to bai kai wanda ake kamanta shi da shi ba. Mun gane? Sai a ce la hin wane kamar wane. Yanzu in aka ce kamar wane ya kai shi? Bai kai shi ba. Ko ba haka nan ba ne ba? Sai a ce wane tubarkalla in yana karatu kamar wane, kenan bai kai wane ba ko? To shine ya ce kenan a ƙa'ida ta ilimi sai a ce wanda ake kwatantawa bai kai wanda ake kwatanta shi da shi ba. Kenan yanzu sai a ce Annabi Ibrahim ya yi annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, sai a ce faman Annabi Ibrahim sai faman annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wa zai ba mu amsa?
Su da ɗanyen ne.
Ga sigar salatin zaka ga ai haka nan ne ko? An ce kai salati kamar yadda kai ga Annabi Ibrahim, kai ga ahalin annabi Muhammad sallallahu alaihi kamar yadda kai ga ahalin Annabi Ibrahim. Allahu akbar. Shi yasa Allah ya saka malamai da alkhairi. Sai ya ce alwaqi huna aks, malam ya ce sai dai akasin haka ne a nan. Yace iz anna Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam afdalu min Ibrahim. Akasin haka ne tunda annabi Muhammad sallam yayi Annabi Ibrahim falala ko, wa qadiyatu kaunuhu afdal, to kasancewa annabi Muhammad sallam cewa yahi Annabi Ibrahim, to ya kenan? Sai ya ce an takuna salatul matlubatu afdal min ka salati hasalat aw tahsul. Kenan sai zamana salatin da aka roƙa ma annabi Muhammad sallam yahi salatin da aka yi wa Annabi Ibrahim da kuma wanda aka roƙa baya wannan, kenan ka roƙi kamar wancan har da ƙari. Sai yake cewa to wa ajabal ulama, malumai dai sun yi ta tattaunawa suna ba da amsoshi an zalika dangance da wannan bi ajwibatin kathiratun taraha fil fatih, da maganganoni da amsoshi masu yawa. Yace in ka diba Fathul Bari wa Jala'ul Afham, da in ka diba littafin na Ibn Qayyim wanda shi ma yake bayanin kan salata annabi Muhammad sallam, yake cewa wa qad balagat nahwi ashara aqwal, an samu maganganu har sama ga guda 10, ba'aduha ashaddu da'afan min ba'd, kowace ta hi uwar ta rauni. In kana kallon wannan tana da rauni, in ka karanta ta gabanta sai kaga ta ma hita rauni. Yace illa qaulan wahidan, sai magana guda ɗaya, fa innahu qawiyyun, malan ya ce ita tana da ƙarhi, wastahsanahu Shaykh al-Islam Ibn al-Qayyim, ay Shaykh al-Islam Ibn al-Qayyim, to ita ce Ibn Taymiyyah ya kyautata da kuma mi da almajirin shi Ibn al-Qayyim, huwa qawlu man qala, shine magana wanda yake cewa inna ala Ibrahima, ai in an ce ali Ibrahim, yake cewa fihimul anbiya allazina laysu min ali Muhammadin mithluhum, ko ba haka nan ba? Yace in an ce wani take ake ma Annabi Ibrahim Abul anbiya, baban annabawa ko? Yace to ai a cikin famin Annabi Ibrahim akwai annabawa wanda babu su, babu kwatankwacin su cikin famin annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ko ba haka nan ba ne ba? Annabi Ibrahim annabawan nan da kake kallo kaf ta wajen shi suka hito, hatta annabi Muhammad sallam shi ma yana daga ciki. Koko to kenan ashe in an roƙa har da wancan addu'o'in da aka yi ma annabawa ake roƙa albarkata shahifa ma annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sai yake cewa ya ce fa iza talaba lin nabi sallallahu alaihi wasallam wa li ahlihi min salati alaihim mislu mali Ibrahim wa alihi, ya ce wa fihimul anbiya. To kaga in kana roƙa ma annan Muhammad sallam Allah yayi mai salatin da ya ma Annabi Ibrahim da kuma salatin da yayi ga ahalin Annabi Ibrahim, to a cikin su akwai annabawa, wanda sanannen abu ne a cikin fama annabi Muhammad sallam akwai annabi babu, ai shine cika mako annabawa ko. To sannan duk daraja mai daraja, duk wani mai daraja cikin fama annan Muhammad sallam banda shi ya kai daraja annabi. Sahaba annabi sallam sun kai daraja annabi, diyan shi sun kai daraja annabi, ba su kai ba. Ai haka ne ko? Sai yake cewa hasala li ali Muhammadin, to kaga in ka roƙa sai famun annan Muhammad sallam su samu min zalika daga wannan ma yaliqu bihim, irin abin da ya dace su samu, tunda ba za a ba su rabo irin na annabawa ba. Fa innahum la yablughuna maratibul anbiya, saboda su buske daraja annabawa ba. Wa tabqa ziyadatan lati lil anbiya'i, sai abin da ya saura irin abin da aka roƙa na annabawa. Wa fihim Ibrahim, na daga cikin abin da aka roƙa na salatin akwai irin salatin da aka ma Annabi Ibrahim ko. Shi kuma Annabi Ibrahim Allah ya ce inna Ibrahima kana ummatan qanitan lillah wa takaza Ibrahima khalila, ko ba haka nan ba ne ba? Kalli irin darajoji. To duka wannan sai yake cewa to akwai wa Annabi Ibrahim li Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, shi kuma annan Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ai shi ma daga Annabi Ibrahim in yake ko. Fa yahsil lahu min al maziyati ma la yahsil li ghayrihi. To kaga yanzu annan Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam sai ya samu wani rabo Ta yadda wani shi bai tashi da wannan rabon ba. Koko? To kaga yanzu in kai kaɗai ne za a cewa kai wannan bayana, ai ina ji. Kuma kai ta ƙoƙarin kwatance-kwatance baka sanya za ka kwatanta wannan ba. Mai amma in ka ɗauko abin a hili yake sai ka ga ai duka kalla su annabi Yaqub su annabi duka wannan annabawan daga Annabi Ibrahim suke. Hatta shi annabi Muhammad sallam ai daga Annabi Ibrahim yake ko? Iyan shi annabawa, jikokin shi annabawa, tattaɓa kunnen shi haka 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 haka. Sai yake cewa qala Ibn al-Qayyim, Ibn al-Qayyim sai yake cewa wa haza ahsan min kulli ma taqaddama, wannan ita ce maganar da ta hi kowace kyau cikin maganganun da suka gabata. Wa ahsana minhu an yuqalu, kuma abin da ya dacewa a ce shine Muhammad an yuqalu Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam huwa min ali Ibrahim. To ai shi ma annabi Muhammad sallam ya kasance daga cikin fama Annabi Ibrahim ko? Ai in ka kalli nasabar shi zaka ga har zuwa Isma'il ko? Shi kuma Isma'il dan wane ne? Dan Annabi Ibrahim ko? Sai yake cewa bal huwa khair ali Ibrahim, annan Muhammad sallam yahi kowa ma alkhairi cikin su, ko ba haka ba? Duk cika annaba akwai wanda ya kai shi? Ai babu wanda ya kai shi. Sai yake cewa kamar wa Ali bin Talha an ibn Abbas, kamar yadda aka samu daga Ali dan Talhatu daga babban sahaba annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam Abdullahi bin Abbas, inda Allah yake cewa inna Allaha astafa Adama wa Nuhan wa ala Ibrahima wa ala Imran ala alamina. Sai Ibn Abbas yake cewa ai Muhammad min ali Ibrahim. Allahu akbar. Ai shi ma Ibn Abbas ne yake fassara a nan, yake cewa to shi ma annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ai yana daga cikin ali Ibrahim. Sai malam Ibn Qayyim yake cewa wa haza nassun, to kaga wannan dalili ne da ke tabbatar da cewa annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam shi ma yana daga cikin faman Annabi Ibrahim. Sai ya ce iz dakhala ghayruhu min al-anbiya'i alladhina hum min zurriyyati Ibrahima fi alihi, sai ya ce fa dakhala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam aula. In wani daga cikin annabawa famun Annabi Ibrahim za su shiga cikin wannan zaɓin da Allah ya yi, to ai manzo Allah shine ya cancanta da wannan sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kana ji wadda da ake bayanin falalanan ta annabi, amma wani cewa yake wai makiya annabi ne. Shi kuma wallahi ka kame wannan salatin ka cika mai Niger da kuɗi bai isa ma wannan bayanin ba, sai dai ya tama kwatance kwatance da kame kame. Koko zai ma shi wallahi sai dai kwatance da kame kame. Sai yake cewa to ai in haka ne annabi shi ya cancanta. Fa yakunu qaulina, sai maganar mu ta kasance kama sallaita ala ali Ibrahim, ay mutanawilan li salati alaihi wa sa'irin nabiyina min zurriyyati Ibrahim. Summa taqaddama minene amarana Allah ta'ala an nusalli alaihi wa ala alihi khususan biqadari ma sallaina alaihi ma'a sa'irul anbiya'i umuman wa huwa fihi. Sai ce to yanzu kaga duk salatin da muka roƙa ma annan Muhammad sallam da muke cewa kama sallaita ala ali Ibrahim, to kaga muna sa duk wasu annabawa na famun Annabi Ibrahim ciki ko? Sannan bayan mun roƙa mai wannan salatin kuma Allah ya yi mana umarni da mu yi ma annan Muhammad sallam salati na daban. Kenan kaga ya kwaso duka falalolin. Famun shi sun samu, sauran wa'ancan da ba a ba su ba su kai annabta ba za a dora ma annan Muhammad sallam, sannan kuma ga salatin manzan Allah na daban sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Manzan Allah kenan sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sai yake cewa bi qadri ma sallaina ala sa'iri ali Ibrahim umuman wa fihim al-anbiya wa yahsulu li alihi min zalika ma la yaliqu bihim. Kenan kaga dufa ma annabi za su samu abin da ya dace su samu, wa yabqa al-baqi kulluhu lahu sallallahu alaihi wasallam, sauran duk sai ya zama ga annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Qala sai ya ce wala raiba, babu kokonto, anna salata hasilatan li ali Ibrahim wa rasulihi sallallahu alaihi wasallam ma'ahum akmalu min salati hasilatan lahu dunahum, fayatlubu lahu min salati hadha al-amr al-azim allazi huwa afdal min mali Ibrahim qat'an. Yace to kaga babu kokonto kan cewa in dai muka yi salati haka to mun yi salati kan wanda yake salati mai girma, wanda yahi abin da Allah subhanahu wata'ala yayi matanadi ga Annabawa Annabi Ibrahim da kuma fama Annabi Ibrahim wanda shi manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam zai samu. Sai ke cewa wa yazharu hina qa'idatu tashbih. To kaga a nan sai ka gane kwatancen da aka yi ba irin wancan kwatancen ba. A to da duka wannan bayanan da malam ya kawo ƙasa ga sunan mun ma zo ƙarshen shi ko yana cewa to kaga yanzu ga ƙa'ida ta wancan kwatancen da aka yi, aka ce kai salati kamar yadda kai gawa ga Annabi Ibrahim. Kenan kaga mi ake roƙawa? Ana roƙan ma annabi Muhammad sallam duk darajar annabawa, sannan kuma ga darajar shi har da ƙari. To Allah ke da tsira ga aminci ga annabinka annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Shine malam ya cike da salati ga annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. A gulguje sai yake cewa fa'idatu thaniya ko fa'ida ta biyu, malam ya ce wa yara qari'il karim anna hadhihi siyagu ala ikhtilafi anwa'iha fiha kullaha salatu ala ali nabi Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam wa azwajihi wa dhurriyyatihi ma'ahu sallallahu alaihi wasallam, falizalika laysa min as-sunnah wa la yakunu munaffizan li amri nabi sallallahu alaihi wasallam man iqtasara ala qawlihi Allahumma salli ala Muhammad. Malam ya ce to dan uwa mai karatu mai daraja mai karamci, zaka ga sigogin nan sun bambanta. Sigogin nan ai kun ai siga hakala bakwai muka karanta ko na salatu annabi Muhammad sallam, da wannan da wannan da wannan da wannan da wannan ko. Sai malam yake cewa zaka ga kuma dukkan su sai a ce ala ali nabi Muhammadin sallam, ya Allah kai salati ga faman annabi Muhammad sallam wa azwajihi da matayen shi wa zuriyatuhu da zuriyar shi baki ɗaya ma'ahu tare da shi annabi Muhammad sallam. Sai cewa falizalika, to saboda haka falaysa min sunna, baya daga cikin sunna, wala yakuna munaffizan li amrin nabi sallallahu alaihi wasallam, kuma baya daga cikin cika umarnin annabi Muhammad sallam man iqtasara ala qawlihi, ga duk wanda ya tsaya cewa Allahumma salli ala Muhammad. Duk wanda ya ce Allahumma salli ala Muhammad, malam ya ce to bai yi sunna annabi Muhammad sallam ba, kuma bai yi salati ga annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba. Saboda shi annabin ai kaga salatin ba ka je da ya karanta ba, ya sa famin shi da zuriyar shi, to kai bakin cikin sa kake da baka sawa koko a me yasa? Yanzu sai a ce wani Allah ya ma albarka, Allah ya ba, Allah ya mafamin ka albarka, da wanda ya ce wani Allah ya ma albarka kaɗai, wace a da za ka yi jin daɗin ta? A na harkon wanda ya haɗa da kai da famin ka. To yanzu kana soma kanka na alheri wanda baka soma ma annan Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ko ba haka ba ne ba? Ai shi yasa za ku ga can har a zaman tahiya malam ya ce bai dace ba ko kaɗan mutum daga ya karanta attahiyatu sai ya ce wai assa ay Allahumma salli ala Muhammad kadai. Sam sam bai mi ba, bai dace ba. Muna fahimta ko? To kenan mu kiyaye. In za mu yi salati ga annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, to mu yi salati cikakke wanda za mu sa famin shi ciki, wanda za mu sa matan shi da ɗiyan shi. Sai yake cewa bal labudda min al-ityan bi ihda hadhihi siyag kamila kama ja'at anhu. Ba makawa mutum sai ya zo da salati cikakke cikin sigogin nan da suka tabbata cikin wannan. Kaka ce Allahumma salli ala Muhammad kadai. A in dai kana son kai salati ga annan Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, to sai ka zo da wannan cikakkiyar sigai, ka zaɓi ɗaya daga cikin su kai. Sai yake cewa la farqa fi zalika baina tashahhud al-awwal wal akhir. Kuma a nan babu bambanci tsakanin tahiya ta farko da tahiya ta biyu. Kenan duk a tahiya in ka zamna tahiya ta farko zaka salata annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kenan kuma ba salata annabi ba guntu ba zaka yi, zaka ɗauka daga cikin wa'annan wanda suka tabbata sai kai guda. Haka kuma da zaman tahiya wanda ba na farko ba, sai ce huwa nassul Imam Shafi'i fil umm.
Haka Imam Shafi'i ya kawo a cikin littafin shi mai suna Al'um, faqala yake cewa wa tashahhudu fil awwal wa thaniya lafzun wahidun. Lafazi na zaman tahiya na ɗaya da zaman tahiya na biyu dukkan su guda ne, la yakhtalif, ya ce ai ba su saba ba. Wa ma'ana qauli, ya ce abin da nake nihi da magana ta shine at-tashahhudu, in an ce wai a tahiya a nan sai ce ai at-tashahhudu wa salatu ala nabi sallallahu alaihi wasallam, shine mi zaman ta karatun tahiya da mutun zai da kuma salati ga annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kaga ya kamata limamai su ji tsoron Allah a zaman tahiya na harko su rinka ba mamu dama suna salati ga annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam in su ba su wasun su ba su, to ku ba mamu dama ku yi su yi in ku ba ku yin salata annan Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kina a zaman tahiya na harko da na biyu ana salata annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Shine ya ce ba wai ana nihin ayi ɗaya ba ayi ga zaman tahiya na ƙarshe a bar na harko, ba haka ba. Sai ya ce wa amma hadisi, wa amma hadisin da yake cewa kana la yazidu fi rak'ataini ala tashahhud fa huwa hadisun munkarun kama haqqaqtahu fi da'ifa. Duk hadisin da yake cewa wai annan Muhammad sallam da wasu makamanta irin wanda ake cewa wai annabi in ya zauna zaman tahiya na harko daga ya zauna yake tashi. Mala ya ce dukkan su hadisai ne munana, hadisai ne wanda ba su inganta ba, wanda ake dangantawa ga annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wanda ita ma tahiya ai mun karanta ko kowa ya ji, kana jin yadda mutane suke tarabka ta kuma duk ba su damu ba, kowa tashi yake yadda ya ga dama. Salatin nan na annabi wallahi da dama daga cikin al'umman ba su iya shi ba, amma ba su damu ba saboda mi addinin ba ya da kima, annabin bai da kima a wurinsu. Sai irin lokacin nan in ya zo ka ga mutum yana rawa wai da sunan wai shi sa annabi yake, saboda ya rena mutane. Baka iya salata annabi ba, baka iya sallar shi ba, baka iya azumin shi ba, komai nashi baka iya ba, sai rawa kuma ka ce son shi kake yi. Koko kayan shi ma baka iya sawa ba, tahiya ma baka irin tashi, abinci ma baka san ya yake ci ba. Dan inda ka sanya annabi yake ci abinci, ba yiwa ka taho kana yawo saman titi kana ci, ba yiwa ka taho kana yawo kai kana rawa tsakaninka da 'yan mata da samari, ka ce kuma wannan wai shine sa annabi da kake, ko salatin shi baka iya ba. Mutanenmu daga kai yanzu irin wannan malaman namu da suke cewa ai salata annabi 11, tsakaninka da Allah wannan salatin suke nihi? Koko ai kana jin wannan ɗaya da muka karanta, kahin ka yi shi, kahin ka yi ɗaya wannan, yaushe haka yi 11? Wannan ke nuna akwai aiki ga al'ummarmu ta yadda sun jahilci asalin addini. Kuma ka kalla sai ka ji an ce istighfari 11, salatu annabi 11, kahin ka ce astaghfirullah astaghfirullah sai ka ji an ce qul huwallahu uku, kowace da bismillah. Dama akwai da babu bismillah ne. Laqad ja'akum da li'ilafi. A to wajibin al'umma ne su tashi su yi karatu, su koyi karantarwa annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wallahi duka wannan abubuwan da kaga ana yawo da su ko ba komi ba ne ba, jahilta addini ne yasa kaga mutane suna yawo cikin wannan. Ni yanzu har zan shakka wanda ke maulidi kan bata yake nami, har yanzu ya gagara samun mai dalili fa. Sai kaga wani sabida munahici wai to har yanzu dai to abin dai tunda an ce annabi annabi munafiki, ina aka ce annabi, ina ma annabi cikin harkar maulidi san babu ita, wasu dai ake ma.
Ranar aihuwar mu akwai sana.
Wato ina ma aka ce rana aihu, shine ina ma aka ce rana aihuwa. Zaka ga ai saboda Allah bai shar'anta mana wani ba a lokacin ba, ba wata rana da ta zo a Qur'ani ko hadisi ta ce wannan ita ce ranar da aka yi annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah ji kan mala Albani ce duk wanda ya ce a yi annabi 12 ga watan Rabi'a Awwal to ya tuba, in ba haka nan ba in ya mutu ta zai, saboda yayi ƙarya.
Ya ne.
Kuma mu hana ɗiyanmu, mu hana matanmu zuwa wannan tarkacen da sharman da ake da suna addini, mu baranta. Kai yanzu ka kalla yadda 'yan mata suke kwalliya, yadda mata arme suke kwalliya su hita. Ina ayar da Allah ya ce a gaya ma mata su zamna cikin gida, bai halitta mace ta bayyana adanta ba sai ga muharraminta? Ko ba haka nan ba ne ba? Ko aya ba ta aiki nan wurin? Alaikum salam. Maulidi ya hilalatar qadari a subhanallah.
Wani balarabe ne can Maroko yake daren Lailatul, daren Maulid ya fi daren Lailatul Qadr.
To yanzu in tambaye ku, wanda ya ce daren maulidi ya hidar lailatul qadar, wannan musulmi ne?
Daren maulidi ya kawo da Ko shakka ma ba malam.
Kana ji? Allah ne ho yake hihita daren lailatul qadari, sura ke da kwai sukutum akan wannan. To ba komi ba ne ba, jahiltan mutane da addini ya jawo haka. Kai yanzu in ka kalla tsarin da ake kai da kanka, ka san tsarin bai dace ga a ce irin mutane irin sahaba annan Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba. Kuma har yanzu sun gagara kawo ɗaya daga cikin kai daidai da kake ƙarya sa annabi, daman ƙarya kake ba da gaskiya ba kake. Baka kai Fatima ɗiyar shi ba ko? Baka kai Abubakar ba, wanda har kwana ba su iya yi in ba su ga annan Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba. Akwai sahabin da ya shiga damuwa ce, ya Rasulullah, muna cikin matsala, yanzu gashi a duniya muna rayuwa tare da kai, mu tahiya tare da kai, mu kwana, yanzu ya Rasulullah ranar lahira bin san ya za mu yi mu haɗu ba. Wannan sahabin ya shiga damuwa, annabi ya kira shi ya ce kwantar da hankalinka, almar'u ma'a man ahabba fi yawmil qiyamah. Mutum yana tare da wanda yake so ranar tashin alkiyama. To san annabi kamar yadda Alfazazi ya ce wa alamatu mahabbatihi ittiba'u sunnatihi, alama san annabi shine aga kana koyi da sunnar shi.
Ina bin biyayya na mai da'a.
Amma ka aske geme kamar an goge kaya ka zo ka ce wai kana sa annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam.
Saki wando yana da yaro.
A baka kama hannu cikin sallah, duk sunnonin na annabi kai faɗa kake da su, sai ka ce kai masoyin annabi ne. Mashirmanci mara alƙibla kawai. Allah ya sa mu cika da imani. Sai yake cewa wa minal ajaib, malam ya ce yana daga cikin abun mamaki, wa minal ajaib hadha zaman, yana daga cikin abun ban mamaki a wannan zamanin, ya ce wa minal fawda ilmiya fihi, da kasancewa hayaniya ta ilimi da ke da kwai cikin wannan zamanin tami yake cewa wai an yi zira'u ba'da nasi, wa huwa Ustaz Muhammad Ishaq Annashashibi fi kitabihi al-Islam Sahih. Yake cewa yana daga cikin abun mamaki, abun ban mamaki na wannan zamanin, ta yadda mutane wasunsu wai suke korewa, suke inkarin wasu abubuwa wanda suka tabbata daga annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Yace na daga cikin su wani Ustaz Muhammad Ishaq Annashashibi fi kitabihi Islamu Sahih, yake bayani a cikin littafin shi mai suna Islamu Sahih, wai musulunci ingantacce. Kun san me yake cewa? Yake cewa alal inkar salat ala ali fi salati alaihi, wai yana inkari, yana cewa san bai dace ba in ka zo salati kai mafama annabi salati. In ka tashi salati yake cewa kai ma annabi salati shi kadai. Sai mala ya ce wai alal ragami min wurudi zalika fi sahihaini, tare da cewa fa hadisai sun zo a cikin Sahih Bukhari da Sahih Muslim wa gairuhuma da wa'ansunsu, an jam'u min sahaba, na daga jam'i na daga diyawa daga cikin sahabbai annan Muhammad sallam, minhu daga cikin su Ka'ab bin Ujra wa Abu Humayd as-Sa'idi wa Abu Sa'id al-Khudri wa Abu Mas'ud al-Ansari wa Abu Huraira wa Talha bin Ubaidillah. Duka wannan sahabban hadisai ya zo daga wurinsu. Wa fihi ahadithuhum annahum sa'alu nabi sallallahu alaihi wasallam, hadisan su duk sun zo suna tambaya annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, kaifa nusalli alayka, Ya manzan Allah, ya ne za mu yi muka salati? A ya ce fa'allamahum sallallahu alaihi wa alihi wa sallam hadhihi siyar. Sai annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya karantar da su wannan sigogin na salati. Kuna ji? Shi cewa ya bai dace in ka zo salati ba ka sa fama annabi. Wani ɗan Kala Kato ne. Sai mala ya ce wa hujjatuhu fil inkar. Wai kun san wace hujja ce yasa ake inkarin wannan ce bai dace a yi ma fama annabi salati ba? Wai anna Allah ta'ala lam yazkur fi qawlihi, sabida Allah bai ce ba sallu alaihi wa sallimu taslima, da Allah bai ce ba sallu alaihi wa ala ahlihi. Ko gane? Kenan ai Qur'ani cewa kai ma annabi salati kadai ko? To sai ya ce saboda haka kenan banda famin shi. Sai malam ya ce ma annabi sallallahu alaihi wasallam ahadan. Wai shi ya ce ayar da ta zo annabi kaɗai ta ce, sun ankara, sai yayi inkarin cewa ka ayi ma famin annabi salati, wa balaga fil inkari, ya tsawaita bayani kan cewa ka ayi ma famin annabi salati, wai an yakuna sahabata qad sa'alu, ya ma yi inkarin cewa sahabbai ma ba su tambayi annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam wai ya ake salati ba, sam ya ce yayi inkari. Kenan kama ai su ƴan kalakato suna karatar da hadisai ko? Zalika su'al ya ce sahabbai ma ba su tambaya ba. Me yasa? Wai sai ya ce li anna salati ma'rufatul ma'ana indahum, ai ita sallah ma'anarta sananna ce wurin sahabbai. Me ma'anarta? Yace wa huwa du'a, shine addu'a. Saboda haka wai sahabbai larabawa ne, taya ma za su taiwa wai annabi wai ya za mu yi ma salati? Wai kaifa yasalunahu, taya za su tambaye shi? Sai malam ya ce wa hazihi mughalata makshufa, wannan kuskure ne wanda yake a hili ƙarara, li'anna su'alihim lam yakun ala ma'ana salata alaihi hatta yardu ma zakarahu. Ai wannan maganar da yake cewa ai tambayar da su suka yi ba wai suna tambayar shi ba ne ma'ana, ba suna tambayar shi ba wai Allah ya ce ayi ma salati, menene ma'anar salati? Yanzu wurin da sahabbai suke tambayar ma'ana abu mai Allah yake cewa yas'alunaka anil kaza, yas'alunaka anil kaza ko? To amma nan me suke tambaya? Wa inna ma kana an kayfiyya. Nan suna tambaya ne ta yaya za a yi ma salatin, yaya za a yi ma salatin, ba menene salatin ba. Eh, ya yarda da hadisi tunda bai kamata su tambaya ba ba. Sai yake cewa kama ja'a fi jami'in ruwayat ala ma sabaqat isharatun ilaihi, mala ya ce kamar yadda dalilai suka zo zuwa ga abin da muka yi ishara kan shi wanda ya gabata na cewa wannan sahabbai da dama sun rawaito wannan hadisi suna tambaya annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sai mala Albani ya ce wahina izin, to kaga a nan fala gara, babu wani bakon abu, li'annahum sabida su sa'aluhu an kayfiyatu shar'iyya, sun tambayi annan Muhammad sallam yaya Allah ya shar'anta a yi mai salati ne. La yumakkinuhum ma'rifatuha illa min tariqi shari'il Hakim al-alim. Sun tambayi sabida babu yadda za a yi su sanya ne za a yi ma annan Muhammad sallam salati sai ta hanyar shi annan Muhammad sallam. Ai Allah ya ce amin salatin ko, kuma manzo Allah ya isar da saƙon ko, to wane zai bayani yadda za a salata in ba shi ba? A sai yake cewa wa hadha, ai mala ya ce wannan da kake kallo kama sa'aluhu an kayfiyati salatul mafruda bi misli qawlihi ta'ala, wannan shine kwatankwacin da sahabbai suke tambaya annan Muhammad sallam da Allah yake cewa wa aqimu salah, ku tsayar da sallah. Aina ma ma'anar sallah addu'a ne ko? Fa inna ma'rifatum li asli ma'ana as-salatu fil lugha la yughnihim an su'ala an kayfiyatuha ash-shar'iyya. Sanin ma'anar sallah a yayi na larabci shine addu'a, to bai wadaci sahaba annan Muhammad sallallahu alaihi da su tambaye shi ya ne ake yin sallah. Dan ai mun karanta da ku a baya ko hadisin wannan da muke da yake cewa Allahumma salli ala ali abi Aufa ko Allah kai sallah ga famu wannan mutumin. To yanzu in ka ce sallah ita ce wannan ma'anar, to nan ya za a yi da Allah ya ce wa aqimu salah? Ko ba ku gane ba? To kenan addu'a za a yi kenan ba sai an yi sallah ba ko? To.
To shine malai ya ce a'a, nan fa tambayar da suke suna yin tambaya ne na kaifiya, ya Allah ya ce ayi sallah. Sai malai ya ce wa haza bayanun la yakfa, wannan to abu ne wanda yake a hili, wanda yake baya boyuwa. Sai ya ce wa amma hujjatuhu al-mushar ilaiha fala shay. Malai ya ce hujjar da yake ta nuna kan cewa wai ka ayi ma bai ka ayi ma fama annan Muhammad sallallahu alaihi salati, malai ya ce hujja ce wadda bata ma kai a daga kai a kalle ta ba, san bai da dalili. Sai ce zalika li'annahu min al-ma'lum inda al-muslimina anna nabiy Muhammadin sallallahu alaihi wasallam huwa mubayyinun kalamu rabbil alamin. Yace ai sananna abu ne wurin musulmai, annan Muhammad sallam shine ke bayyana maganganonin Allah, shine ke cewa nan Allah kaza yake nihi, nan Allah kaza yake nihi. Kama qala ta'ala, kamar yadda Allah ya ce wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim. Kamar yadda Allah ya ce kai annan Muhammad sallam mun sabkan muka alqur'ani dan ka bayyana ma mutane abin da Allah subhanahu wata'ala ya sabkan musu. Sai ya ce faqad bayyana sallallahu alaihi wasallam kayfiyatu salatu alaihi wa fiha zakara al. Sai annan Muhammad sallam ya bayyana ma al'umma shi yadda za su yi mai salati. A cikin bayanin sai ya ce Allah ya ce a yi salati hadda famin shi. Sai yake cewa fa wujubu qabuli zalika minhu, to kaga dan haka ya zama dole a amshi haka daga annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, liqaulihi ta'ala, sabida faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, wa ma atakumur rasulu fakhuzuhu wa ma nahakum anhu fantahu. Duk abin da annan Muhammad sallam ya zo muku da shi ku yi riko da shi, abin da annan Muhammad sallam ya hana ku to ku hannu da shi. Mala ya ce wa qawluhu fil hadisi sahih, da magana annan Muhammad sallallahu alaihi a cikin hadisi ingantacce mashhuri yake cewa ala, ku saurara, inni utitul qur'an wa mithluhu ma'ahu, Allah ya bani alqur'ani da kwatankwacin shi. Shine kwatankwacin shi, shi ma hadisi a rinka karanta shi ana sallah, shine alqur'ani wanda yake dan uwan, ai su ne hadisai wanda suke dan uwa na alqur'ani wurin bayani. In ba haka nan ba baka isa ba kai addinin wannan da zaka cewa zaka riƙe alqur'ani kadai. Shi yasa wata rana wani dan Kala Kato sai nake ce mai wai yana sai ka tsayo kai da kake ai shan giya a musu, in dai shan giya ne alqur'ani ai ba haramun ba ne ba. Qur'ani ba inda ya ce shan giya haramun ne, to ya zaka yi da wannan? Ai Allah ta yi fashan buhu ko a kaurace ko. To kuma can gaba sai Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu la taqrabu salata wa antum sukara hatta ta'lamu ma taqulun. Wannan aya ta haramta shan giya? Ai ba ta haramta ba. Qur'ani ya ce ayi ruku'i, ya ce a dago daga ruku'i. Qur'ani ya ce ayi sujada, ya ce a dago, ya ce in an tashi tsaye, ya ce in kai tsaye cikin sallah ka karanta sura kaza, ka karanta sura kaza. Shi yasa zaka ga dan kalakatan na kirki ma bai sallah. Duk wannan munafikai ne wanda kaga suna sallah.
Akwai wanda na gani.
Dan ƙalaƙato na kirki alƙur'ani ma bai yarda da sura kaza sura, shi alƙur'ani dan ƙalaƙato na kirki ƙur'ani wurin shi kaf sura guda ce. Wannan surorin to ai wane ne ya sa su? A? To shi yasa ka ku saurari wannan mutanen masu ruɗar da mutane, masu son su sa muku shubuha cikin addininku. Wallahi abu ne wanda kai da kanka in kai nazari zaka ga babu inda zai kai ka. Shi yasa wani malami ya ce wai dan ƙalaƙato ya ce zo su yi muƙabala, ya ce sai yasa aka dawa musu kihi. Ko da ya zo sai ce a kahin mu fara malam ai a ci abinci ko. Ko da ya share kihin nan sai ya ce to ai malam an gama muƙabala. Yace kamar ya ce an gama mana, ba ka ci kihi ba. To ai kihi mataice ne, Allah ya ce hurmat alaikum. Kihi ai matacce ne, an yanka shi ne. Koko? Shikenan an gama. To ka riga ka ci kihi. Kaga da kihi dan ƙalaƙato bai kamata ya ci kihi ba sai an yanka shi. In aka ga gawa kihi to haramun ne a ci. Saboda hadisi ne ya zo ya bayanin cewa Allah ya halitta mana matattun wannan abubuwan. Fara haramun ne sai an yanka fara a ci.
A sannan arme, suna arme su zo su gaya mana ya ake. Ba inda kake kura ɗan Kala Kato sai in ka zo magana sallah. Ka ce ya zo ya gaya ma ya ake yin ta. Shi yasa za ka ga na kirkin daga cikinsu za su nuna ma sam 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 ma babu sallai. Ina ma aka ce a tsaya a yi ruku'u a yi sujada. A'a, sallah ma'anar sallah shine addu'a, addu'a kuma shine a karanta Alkur'ani. Da sauran da na yi ta yi na so ne mu zo kan wata gaba ta yin Kala Kato wata shubuha da suke yaɗa mu tattauna ta. To amma saboda lokaci bin sani ba, wataƙila ko sati mai zawa in Allah ya kai muna rai sai mu tattauna. Suna nan suna ta ruɗan mutane, suna nan suna wai har sai kaga wai musulmi wai yana cewa kai, amma wannan suna da hujja ta me? Shi wa yanzu wannan mai bayanin alƙur'anin wai shi bayanin alƙur'ani ne yake, amma bai raba a ce annabi yayi bayani. Shi yana bayani amma bai raba a ce annabi yayi bayani. Allah ji kan Malam Jafar ya ce Qur'anin ma da kake tutiya da shi yadda aka samu hadisi aka samu shi ruwaya ce. To shi yasa kuma dan kalakato na kirki shi sai ya ce ma babu wata ruwaya, Qur'ani ruwaya guda ce, ƙarya ce. Kuma babu aya aya wannan da aka sa. Shi yasa bata ce zaka ga su ce ai duk mace in tana al'ada ya halitta a sadu da ita. Sannan in mace tana al'ada ya halitta ta yi sallah ko jinin biki, duka babu komi. Suna nan suna ta arman ɗiyanku, su ba su ba ku ɗiyansu, amma ku kuna ba su naku, saboda ba ku da tunani, kuna da kwaɗayi da sa abin duniya. Wata yarinya haka aka je aka armar da ita, wanda iya ni abin da ya bayyana mun kuɗi aka gwada ma uwayenta aka armar da ita. Ta ce in tana al'ada yana saduwa da ita. Ba daman sallah a jam'i wace a yi sallah a jam'i, ai ta kirkin ma babu sallah ce. Ta ce sannan haka in mace ta aihu a yau, a yau masu za su iya saduwa da ita. Eh, ai duka su suna kallon Qur'ani bai haramta musu ba wannan jinin biki ba annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ne ya bayani shi. Ko to shi yasa shi alqur'ani ba za ka taba wadatuwa da alqur'ani kamar hadisi annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ba. Dole in dai kana son ka yi addini sai ka riki Qur'ani da hadisi. Yanzu ka ɗauka ƙaramin misali wannan masu karatun allo wanda za ka ga mahi yawanci ƙur'ani kawai suka ba gaba, sai ka ga mutum har ya zan malami bai iya sallah ba, arwalla ma bai iya ba. Sai ka ji ana cewa gangaren ne wanda zai gangarawa wuta kenan. To gangaren bai iya sallah ba, ai wuta zai gangara koko. Shi yasa kalla yadda suke izgili suke wasa da alƙur'ani cikin karatunsu, ko ba ku gani in sun zo wurin kalli yadda suke nuna isa suke takama a cikin karatun alƙur'ani, kaga ana shegantaka daban-daban saboda mi babu hadisin annan Muhammad sallam da zai seta su a cikin wannan karatun nasu. Shi yasa Allah ya ce laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarjullaha wal yawmil akhir. Shi yasa mu mun zaba za mu koyi da annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Allah muke roƙo ya tabbatar da mu kuma ya ba mu ikon yi mishi biyayya ido na liƙe. Duk annabawa haka Allah ya ce a yi musu. Kalla annabi Nuhu me yake cewa? Eh, inna arsalna nuhan ila qaumihi, can sai yake cewa ya qaumi ibudullaha wattaquhu wa ati'un. Ya ku al'ummata, ibudullaha, ku bauta ma Allah shi kadai kuma ku ji tsoron Allah shi kadai banda ni. Wa ati'un, ni dai ku yi min da'a ina isan muku da saƙon Allah. To shi yasa Allah ya ce inna arsalna ilaikum rasulan shahidan alaikum kama arsalna ila fir'auna rasula fa asa fir'auna rasul fa akhadnahu akhzan wabila. Ashe wanda ya saba ma annabi Muhammad sallam shi ma ɗaya yake da fir'auna. A to fir'auna me yayi? Saba ma Annabi Musa ne yayi, ko ba haka nan ba ne ba? Fa asa fir'auna rasul, saba ma Annabi Musa yi.
Abin da muka karanta ne dai Allah ya muna tarayya cikin lada. Kuskure Allah, akwai fir'aunoni da yawa. Ya akwai masu tambaya ko wurin da aka ji mun yi kuskure sai a tunatar da mu insha Allah.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullah.
Salatin nan da ake yi. Ana yi a ce Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad wa sallim ya tsaya. Wanda an sa yaran
To wai ya ce wurin salatin nan zaka iya cewa Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammadin wa sallim ko? Miye matsalar ka da baka yi wanda annabi ya karantar? Ai ni ma tambaya kace ne. Ko akwai bata lokaci? A to. Ko kai ma sunan fir'auna zaka bi? Ai shi ma saba ce ko? Haka Allah ya ba da labari. Allah ya tsare mu. Mu yi salata annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam cikakken salati shi yahi. Sannan kamar yadda malumai suke bayani, ya halitta kai salati irin in ka zo cikin rubuce-rubuce ko wani bayanai, amma shi ma in za ka yi to sai ka shigo da faman annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mun gane? Kama a ce qala rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Malumai da dama suna inkari bai kamata ka yi ma annabi salati shi kadai ba baka sa famin shi ba. Shi yasa in ka zo sai ka ce sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wani ya ce ta duk cikin sallan ne. Wallahi ku je ku ga wanga yan uwan namu, wallahi ba su iya sallah ba. Kaga malami ya hadace Qur'ani amma bai iya sallah ba, sai tsubbu. Sai yawan rubuta la haula da abubuwa ne tarkace daban-daban. Komi ba na annabi suke yi ba. Suna kallon Qur'anin nan kadai in ka riƙe shi, kuma Qur'anin ba za ka taɓa fahimta shi ba sai ka yi koyi da annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Babu tambaya gaba ko? Alaikum salam wa rahmatullah.
Kuma ana ce kawai su sun gani ne ana yi kawai.
A su ma ai sun gani ne ana yi mana mahi yawan kai ai ɓannar da ke da kwai ciki sai ma ka je ka zamna ne. Wallahi sai ka je ka mu mun zamna. Mun san irin abubuwan da ke da kwai kai da yawa ha daga cikin su ma bokaye ne. Da yawa daga cikin su bokaye ne kuma su ne limamai.
Daga limamin aka yi limamin juma'a ne, amma sallar la'asar da raka a kan saboda cewa ya yi wasu kurfi kawai ɗaya da kuran.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Limamin juma'a ya bace fa. Wai a sallar la'asar sai raka'a takwas. Kawai da ya ga tunda wacce an dan sami irar ba za a yi sake ma duka baki ɗaya. Ai na ba ku labarin mutumin da ya zo ko? Shi sallah an zo ana ta subhanallah, in ya bata can ya bangwale can, in ya bata can ya bangwale can, haka haka dai. Ƙarshe dai da aka samu aka sallame sallar da ƙyale ce ya jiyo ce jama'a sallar nan ta yi ko dai a sake wata. A Mala Albani ce irin wayannan nasu ‘yan gargajiya liman yana sallah ko da ya sallame cikin ‘yan ustazai masu karambani sai ya ce malam kabli ta kama ka. Kawai sai wani ya tashi da faɗa. A dan mi ba ku da ladabi in kabli ta kama shi ba ku yahe mishi a bai ma san menene kablin ba shi da ta kama shi, amma in ta kama shi ba a yahe mishi. Cikin jahilci ake ta tahiya, an ce liman kabli ta kama ka ya ce a cire mai ribi yake kaya ce. An ce ta kama shi wai a cire mishi. Ribi yake kaya ce. Ai wallahi nan birni ko da ɗan sauƙi sama in ka je ƙauyuka za ka aza hannu kai kuka duba ga yadda mutane suke addini suke ibada. Sai ka ga su a duniya a baya kuma addini a baya. Ai akwai tasai. Shi yasa ƙauye malam ai Allah raba mu da zama ƙauye. Ƙauye ba ta yi ba.
Ha ba malam, zama ƙauye kai shi yasa ka ga duk wanda ya ɗan leko ya ɗan sha iska sai ka ga yana shawara ya koma ko kai ya koma. Annabi ya ce duk wanda ya zamna ƙauye sai ya bushewa zuciya. Ƙarama Allah me ya ce al-arabu ashaddu kufran wa nifaqa. Allah ya ce mutanen ƙauye sun yi kowa kahurci da munahici. Kai ito ƙauye zaka zuwa ka ce bin boka babu kyau. Koko ƙauye zaka zuwa ka ce ɗaukar laya haramun ne. Nami ai su duk su kawo nan ba. To shi yasa wanda suke da ƙauyuka a cikin mudala su rinka zuwa lokaci zuwa lokaci suna kai musu ziyara suna wayan musu da kai. Zaka ga rayuwarsu ba guda ba, irin ruwan da kai kake tsantsani ka sha zaka ga su can su ne ruwan da suka yi kowane ruwa kima a wurinsu. Ko? Mu yanzu nan in ka ibo wani yaro an ce ya sha ruwan famfo sai da aka ibe shi aka yi likita da shi. Yau bai saba shan ruwan famfo ba. To yanzu je ka ga kawai ka ga ruwan tafki ko ruwan rijiya suke sha. Allah ya hamuna ni'ima wallahi. Ko wanka ma in za ka yi ba sai ka je ɗaukar ruwa ba. Akwai famfo daga ka shiga ƙarƙashin sa sai ya zubo ma ruwa. Wani kuma kana murɗa sai ruwa su zo, amma can wurin sai an je rijiya an jawo, sai an yi doguwar tahiya. Ko? To Allah mun gode ma. Allah ka ƙara mana daga falalarka. Na'am.
Allah misali yana sallah bayan Yanzu tayyan nan na farko, in liman bai ba da lokacin da kai za ka iya salati.
Eh. Eh.
Kana iya zauna ka ida ko liman ya tashi bai can kana iya zauna in ida sai
Yace a tahiyar farko an ce a yi ma annabi salati sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To in liman bai baka dama ba ka mai salatin, sai ka mai Allah ya isa. Shikenan kawai. Sai ka bi shi a ta yi sallah haka nan. A kaka tsaya.
Liman zai tsaya bi shi da
Eh. Amma ai liman bai gyara ba ko?
Ya yi wannan sai ma ya ma ka bi shi ma ya wannan.
A'a, mahi yawanci wa ku ya haƙuri ba su sani ba ne ba. Yawanci ba su sani ba. Na taɓa ba ku labarin wani mutum, wai fa wannan karatu na muke na sifatu sala, wata rana tsotsai yasa ya ce ya hau jirgi zai tafiya mission wata ƙasa, ya ce sai ya ce bari ya ɗan sa karatu ya saurara. Kun san me ya ce? Sai yake ta godiya yana jin daɗi. Wai dama mala ashe sallah azhar da la'asar ana karatu. Kun gane? Wai ashe daman sallah azhar da la'asar ana karatu. Kuma wallahi babban mutum ne. Kawai ya aza shiru ake yi.
Da ba abu na.
Kana ga kamar foto abin dai a ce ka yi tsaye. Abin da muka karanta ne daidai Allah ya mana tarayya cikin lada, kuskure kuma Allah ya yi mana. Allah ya biya mana bukatocinmu na alkhairi. Dukkan muna da bukatoci mabambanta, Allah ka san mu, ka san bukatocinmu, ya Allah ka biya mana. Ya Allah duk musulmin da ke cikin kunci ko damuwa, ya Allah ka kawo mai sauƙi. Ya Allah ka sa albarka a rayuwarmu, ya Allah ka sa albarka a ayyukanmu, ya Allah ka sa albarka a karatutukanmu, ya Allah ka sa albarka a kasuwancinmu. Ya Allah muna roƙonka ka buɗa mana hanyoyin arziki. Ya Allah ka ba mu ikon yi ma biyayya cikin arzikin da ka ba mu. Ya Allah muna roƙonka ka yi gafara ga uwayenmu, ga malamanmu wanda suka rasu, wanda suke rayu kuma ya Allah ka sa su cika da imani. Allah ka gwada mana gaskiya gaskiya ka ba mu ikon binta, ka gwada mana ƙarya ka ba mu ikon kauce mata. Ya Allah muna roƙonka ka sa magana mu na ƙarshe cikin duniya shine la ilaha illallah. Ya Allah ka sa mu cika da kalmar shahada. Ya Allah ka sa mu cika da kalmar shahada. Ya Allah bayan mu kuma ka sa mu ta albarka. Akwai yan uwa da dama da suke cewa suna buƙata addu'o'i, Allah ka san su, ka san buƙatocin su. Ya Allah ka biya musu buƙatocin su. Ya Allah dukkan mu nan maciyata ne, kai kaɗai ne mai arziki. Ya Allah ka azurta mu daga arzikinka. Ya Allah duk musulmin da ke fama da rashin lafiya, ya Allah ka baya cikakken lafiya. Ya Allah muna roƙonka ka zamanar da ƙasar mu Nijar lafiya da sauran ƙasashen al'ummar musulmi baki ɗaya. Ya Allah muna roƙonka ka zamanar da ƙasar mu Nijar lafiya da sauran ƙasashen al'ummar musulmi baki ɗaya. Subhanakallahumma wa bihamdika.
Ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.